Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da warhaka. Ina mana fatan alkhairi. Zan yi magana ne akan wannan bawan Allah. Shi dai wannan bawan Allah da kuke gani, akwai wani wanda ya buɗe account a Instagram. Sai yake amfani da hotunan wannan mutumin yake cewa shi shine mai wancan account ɗin. Sannan kuma yakan samu lambobin 'yan mata ta WhatsApp ya bi su yana yi musu magana. Ya yi wa 'yan matan masana'antar mu da yawa magana da lambobi daban-daban, yakan yi amfani da lambobin ƙasashen waje ne. Sannan kuma yana ikirarin cewar shi buzu ne ɗan Nijar. Wanda kai tsaye wasu za su yarda da cewar buzun ne ɗan Nijar saboda sun gan shi farin fata, sakamakon 'yan Nijar buzaye, buzayen za ku gan su farare kamar shigen irin wannan, masha Allah. To yakan yi amfani da wannan siffa ta wannan bawan Allah sai ya rinka cewa shi buzu ne ɗan Nijar. Yakan ce yana son yarinya wanda idan tafiya ta yi tafiya daga baya in suka zo suka saba yakan iya zuwa ya damfare ta. Ta yadda aka yi na zo na shiga cikin wannan abin shine da daɗewa na taɓa jin labarinsa a wajen wata daban da ya so ya damfare ta, ƙarshe dai ban san ya suka ƙare ba, ban sake waiwayar labarin ba. Sannan yanzu sai ya canza salon zancen. Kwanakin baya na je Nijar kamar wata ɗaya da ya wuce. Da na je Nijar na yi akalla kwana 6 a garin na dawo. Wanda na yi posting da dama cewa wanda zai nuna cewa ina Nijar. Ya yi amfani da wannan zuwan da na yi Nijar sai yake samun lambobin 'yan mata, musamman 'yan matar masana'antar mu ta Kannywood, sai ya ce musu ya samu lambar wayansu ne a wajena sakamakon zuwa da na Nijar mun haɗu da shi mun saba na ba shi lambar waya. Ko kuma ya ce zuwan da na Nijar mun haɗu da shi an zauna an yi hira, a wajen hira ne ya ji na faɗi halayen yarinya na kirki sai ya ji ta burge shi sai ya nemi lambar wayanta ya yi mata magana. Wanda akalla ya yi wa 'yan mata daban-daban mutum biyar magana wanda dukansu 'yan cikin masana'antar mu ne. Sun same ni sun magana, an Aisha, wannan ya ce kin bashi lamba ta kaza kaza, me gaskiya magana? Ko kuma su tura min voice note ɗin da ya musu game da bayanin da yake musu akan cewa da bashi lambar waya. Na ce musu ban san shi ba, ban da alakar komai, ban taba ganin shi ba, na je Nijar ban ma kalli ma wani mutum ma mai kama da siffar shi ba. Ya saka ni ne kawai a ciki, ya yi amfani da zuwan da na yi Nijar domin yarinya ta yarda da shi. To ina son ka san wani abu guda ɗaya, 'yan matan da kake musu magana dukansu sun sani, dole idan kai musu magana kai ambaci suna dole za su tambaye ni. Ba kara zube ake rayuwa ba. Dole duk wanda ka ambaci sunan shi kace wani ne baki lamba ta, dole zan fara tambayan wani in ce wani ka ba da lamba ta da sauransu don in tabbatar da gaskiyar magana kafin ka fara magana da mutum a waya. Sannan kuma ina son ku sani babu wata ƴa da zan ɗauki lambar wayan ta kawai in ɗauka ba ma wani namiji ba tare da kwakwaran dalili ba. Dalilin kuwa shine bai wuce a ce mutum business ne ya zo da shi wanda na san cewar a'a talla ne, a'a producer ne, makamancin wannan dai wanda na san cewar garanti sana'a ne. Ba layi na ba ne, ba harka ta bace da zan ɗauki lambar wayanki in ba ma wani ɗa namiji. Babu ruwana da wannan layin, ba layi na ba ne. Dan haka bawan Allah ina son ka sani. Ka saka ni a ciki kuma sakamakon saka ni da kai a ciki na zurfafa bincike a kai. Da na zurfafa bincike na gano ainihin hotonka. Na gano ainihin waye kai. Na gano ainihin hotonka. Duk wanda take tunanin cewar wannan bawan Allah ne ya zo WhatsApp ɗinta yake mata magana yake bibiyar ta da akan ta so shi, to kada ta yaudari kanta. Ba shi ba ne, wannan shine ainihin wanda yake miki magana a WhatsApp. Kar ki yaudari kanki. Na gano haka ne ta hanyar akwai wata hanyar da ta san shi a zahiri wanda sun taɓa yin video call, da suka taɓa yin video call sai ta yi screenshot. Wanda a screenshot ɗin ma a ƙasan hoton nashi da ya fito, nata hoton ya fito amma na yi cropping na cire hoton ta saboda ba maganar ta ake ba. Sai na ɗauki iya hoton shi na samu, a nan ne na samu hoton shi sakamakon kai mention sunana kuma kayi wa akalla 'yan mata biyar magana ka ce musu ni ce, to dole fa sai na bincika an gano cewar wane ne. Dan ba zan yadda ka je ka rinka amfani da sunana ba kuma already na riga da na gama gano cewar kai shahararren ɗin damfara ne. Kakan bari sai kun gama sabawa da yarinya sai ka bullo da hanyoyinka da ka saba sai ka damfari yarinya. Na riga da na sani. Dan haka duk abin da zaka yi ka je ka yi, amma kuma ka cire sunana daga cikin harkan damfaranka. In zaka damfari yarinya can ka je ka damfare ta, babu ruwana a ciki. Sannan da annabi yan mata ku kiyaye, ba ko da yaushe mutum zai zo ya muku magana kawai ku yarda cewar duk siffan da kuka kalli ya zo muku da shi ku yarda cewar shine ba. Dole duk wanda ya miki magana ki matsa mishi sai ya faɗa miki inda ya samu lamba. Idan ya faɗa miki inda ya samu lamba ki tabbatar da cewar da gaske yake. Mutanenmu da suke Nijar waɗanda suka sassan mutane, wannan ya san wannan, wannan ya san wannan, tana iya yiwuwa a samu wanda ya san wannan bawan Allah. Idan dai har kun san shi to ku gane cewa yana amfani da sunan ƙasar ku yana ɓata muku suna, yana cewa 'yan mata shi ɗan can ne yana damfarar 'yan mata. Ina da voice note ɗinka da dama da kai wa 'yan mata wanda idan dai har ka ci gaba da yin wannan abin zan fito da duk voice ɗinka da ka san ka taɓa yi ma wata mace da take cikin masana'antar mu, to ka tabbatar da cewa in dai har ka kira mata sunana za ta tura mu wannan voice note ɗin naka. Idan ka ci gaba zan fito da shi. Idan kuma har kana tunanin cewar ƙarya na maka ko kuma na maka ƙazafi, dan Allah da Annabi ka fito mana a wannan siffar taka, ka yi bidiyo ka ƙaryata ni, sannan kuma kana ma da damar da zaka nemi haƙƙinka a kaina sakamakon cewar na maka ƙazafi. Idan dai har cewar kai ne wannan ɗin, fito mana a wannan siffar taka kai magana.
Fi sabilillahi, ba za ka je kai amfani da hotonka ba. A yanda kake din ma ka gode wa Allah. Haka Allah yi ka, haka Allah yake son ganin ka. Me yasa za ka je ka rinka amfani da hotunan wani bawan Allah kana zuwa kana cewa kai ne shi? Ka daina irin wannan abun, wannan abun ba mai kyau ba ne. Ko ba daɗe ko ba jima, ka sani cewa sai asirin ka ya tono. Sannan yana da lambobin waya da yake amfani da su kamar yadda na faɗa. Zan saka lambobin wayar sa a ƙasan wannan bidiyo din. Lambobin ƙasashen waje ne, lambobi da dama, duk da dai na san cewa TikTok za su iya soke min bidiyo sakamakon ɗora lambar wayar da zan yi, kaman ba sa son ana ɗora lambobin waya. Lambobin waya na ƙasashe daban-daban yake amfani da su. Zan ɗora muku lambobin wayar a ƙasa. Sannan kuma 'yan mata a kiyaye, dan Allah dan Annabi mu kiyaye, mu kare mutuncin kanmu, mu kiyaye, mu san su waye ne za su zo social media su mana magana, ba mu san su ba, mu tsaya mu saurare su. Allah Ubangiji ya tsare, Allah ya kiyaye. Ka saka sunana a ciki, shi yasa ni kuma na fito na yi bidiyo a kanka. Ga Instagram page ɗin shi nan na ɗora, ga kuma nan hotunan shi na gaske, hoton shi na gaske, ga kuma hotunan bawan Allah da yake ɗora. Allah ya sa mu dace.